Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Wannan YouTube channel mun saba bayani game da fa'idoji, asrar, ganyayyaki, saiwoyi da kauciccika da tsirrai da furanni da dai sauran itatuwa daban-daban da muka kawo fa'idojinsu. Haka ɓangaren ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani da ɓangaren da ya shafi Asma'illahi husna, sunayen Allah. Haka fannin ilmumuka, irin ilimin hisabi, wato ilimin tafiyar rana da wata, ilimin falaki kenan da astronomy da kuma ilimin tanjim, duka dai mukan yi ƙoƙarin taɓo wasu ɓangarori mai bayani. Ɓangaren da ya shafi ilimin ramli da fassarar mafarki da dai wasu fannoni na ilimin mukan yi ƙoƙarin yin bayani in lokaci ya ba mu domin al'umma su ƙaru su amfana. Alhamdulillah, muna godiya sosai da al'umman da suke tare da mu, masu nuna mana suna jin daɗi da irin fa'idojin da muke badawa, suna kuma gwadawa, alhamdulillah suna samun natija. Kuma in yanzu ka fara cin karo da wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ko kika fara haɗuwa da shi, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sai a ainihin danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama isar da muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke. To masha Allah. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafinmu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 8133 332289, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah. A yau za mu ƙara waiwaya, ko in ce za mu kalli wani ɓangare na tsirrai ko ganyayyaki ko saiwoyi ko kauciccika ko furanni, ma'ana dai itatuwa, mu ga wasu fa'idoji da ya kamata mu ba al'umma domin su amfana insha Allahu rabbi. Da farko ana samun citta, citta mai yatsu nan da ake cewa akwai ɗanya akwai busasshiya. So za a sami ainihin ɗanyas, sai a sami ganyen shuwaka, sai a sa citta da ɗan dama da ɗan yawa, sai a ainihin sa ganyen shuwakan, sai a haɗa su a kirɓa a daka. So idan aka daka su suka kirɓu, so sai a rubuta bismillah ƙafa 19, sai a rubuta fatiha ƙafa 7, sai a rubuta falaki, kula uzu birabbil falak ƙafa 5, sai kula uzu birabbin nas ƙafa 6. Ma'ana da farko bismillah za a rubuta ta adadin yawan harfanta. Bismillah tana da harfa 19. Fatiha za a rubuta ta yawan ayoyinta, ma'ana fatiha tana da ayoyi 7, to za a maimaita fatihar sau 7. Bismillah kuma za a maimaita ta sau 19 yawan harfanta, fatiha kuma yawan ayoyinta. Sannan sai kula uzu birabbil falaq, suratul falaki za a maimaita ta ita ma yawan adadin ayoyinta, wato sau 5 za a rubuta ta. Nasi kuma ita ma za a maimaita ta sau yawan adadin yawan ayoyinta, sau 6 za a rubuta nasi. So sai a ainihin wanke, sai a zuba wannan cittan da ainihin wato shuwaka, wannan ganyen mai ɗaci. So sai a matsike, a matse ruwan ko a jiƙa. In aka jiƙa aka abin nan, sai a ainihin riƙa tata da safe. In bayan mutum ya ci abinci sai ka sha da rana da daddare haka. Amma ana son cittan ta ɗan fi a ganyen yawa saboda ta ɗan kashe ɗacin sosai, kuma ba a son ɗacin ya zama babu. Idan daidai daidai ɗacin da ya karya yawa kuma karya ƙasa kaɗan sosai, to sai a yi amfani da shi. To insha Allahu rabbi, wannan fannin abin da ya shafi lalura ta ciki, irin su basir ne, irin su olisa ne, gyambon ciki da wasu matsaloli da suka shafi ciki, da izinin Allah za a sami waraka in Allah ya so yarda. Insha Allahu rabbi, in aka jarraba wannan cikin kwana 2 zuwa 3, ba za a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba, Allah zai kawo waraka, mutum zai warware daga wani lalurorin da matsalolin da ya shafi a ciki cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu rabbi. Sannan har ila yau, in mutum ba zai iya rubutawa ba, zai iya karantawa ya tofa a ruwa, sai ya haɗa da wannan ruwan, ko a karanta a tofa sai a haɗa da wannan ruwan, Sai a ainihin wato matse waɗannan abubuwan da na faɗi, su shuwaka ɗin da cittan, a jiƙa su a abin nan, sai a riƙa amfani da shi. Sannan har ila yau, idan aka sami yaɗiya, idan busasshiya ce a daka to a sha da nono. In kuma ɗanya ce a kirɓa ta, kirɓa ta za a yi, sai a ainihin sha. Maganin ciwon ciki ne wannan mai kyau. Yaɗiya ce za a samu. Akwai wani tsiro a karkara akan ce masa yaɗiya. So ita kuma idan busasshiya ce yaɗiyar, akwai busasshiya akwai ɗanya. To idan busasshiya ce, akan ainihin ɗebo ta, in aka ɗebo ta sai a daka ta ta zama gari, sai a sha da nono. Amma in ana so ya ƙara ƙarfi sosai, sai a rubuta lallabi safi baɗanihi ila yawmi yub'asun, lallabi safi baɗanihi ila yawmi yub'asun. So ana rubutawa wannan ƙafa bakwai, sai a wanke da ruwa ɗan kaɗan, sai a zuba cikin nono, sannan sai a zuba wannan garin yaɗiyar sai a sha. So komai tsananin ciwon ciki, da izinin Allah za a sami mafita. In kuma ba a samu rubutun ba, ko tofawa za a iya yi. In ma ba a samu damar tofawan ba, ita kaɗai yaɗiyar in aka ɗebo aka ainihin zuba a nonon ana sha, da izinin Allah za a sami waraka. Haka kuma idan aka sami wato ita yaɗiyar ɗanya ce, to sai a kirɓa ta. Idan aka ainihin kirɓa ta, sai a ainihin zuba ruwa sai a sha. So shi ma in an kirɓa, in akwai dama da za a iya wannan rubutun lalabi safi baɗanihi ila yawmi yub'asun, so sai a zuba a wanke da ruwan rubutun, sai a ainihin zuba wannan da aka kirɓa yaɗiyar, sai a matse sai a sha. Maganin ciwon ciki ne mai kyau sosai, da izinin Allah za a sami mafita komin tsananin shi da izinin Allah. Wannan shi ma yana da kyau matuƙan gaske, kuma yana da matuƙar tasiri ga duk wanda Allah ya sa ya gwada, zai sami natija. Insha Allahu rabbi za mu ɗora a gaba akan wasu fa'idojin irin su na sanyi da kuma wasu irin su na basir da dai makamantansu, da ɓangaren da ya shafi lalurori daban-daban da akan ƙoƙarin haɗawa, wanda in Allah ya so da in aka yi za a sami natija, za a sami waraka insha Allahu rabbi. A dai ci gaba da kasancewa kamar yadda nace da wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Sannan in baka danna ba ko baki danna ba, sai a ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama, duk sanda muka saki wani sirri ko fa'ida za a sanar da ke ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba bayani ta shafi mu na WhatsApp da Telegram ita ce +23481 3333 2289, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi TV.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.